Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu, muna muku fatan alkhairi, muna muku barka da sake kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka. Ta cikin wannan sabon shiri na Saurara Ka Ƙaru, shiri da yakan zo muku akan wannan fejika da kuke gani na TRK, wato Mubarak Sani TRK. Akwai Facebook, akwai Instagram, akwai X, akwai TikTok, har ma da WhatsApp duka. Lokaci shiri ne da yake amsa tambayoyi, ko in ce malam ke amsa muku tambayoyin da kuke aiko mana, musamman abin da ya shafi fassarar tafin hannu ko fassarar mafarkai ko kuma sanin abin da ya shafi irin matekun da ya kamata maza ku aura ko kuma mazajen da ya kamata mata su aura, ko kuma sanin irin kasuwanci ko sana'a ko aiki ko karatun da mutum zai yi, ko kuma masu son a fitar musu da burjansu ko kuma waɗanda suke son a fitar da burjan ‘ya'yansu da sauransu. Malam, muna maka barka da shigowa wannan shiri. Kuma wannan shiri yakan faɗi fa'idoji ga waɗanda suke fama da larurori na matsaloli kamar abin da ya shafi sanyi ko iska ko matsaloli na gangar jiki ko kuma na cikin ciki ko kuma wanda za a iya gani da wanda ba za a iya gani ba. A koda yaushe mukan fara ne da tambayoyin da suka shafi auratayya, sai dai a yau mun fara da wata tambaya daga wani bawan Allah mai suna Yunusa Muhammad Alhaji daga jihar Gombe, ya yi mana akan ƙarin haske yake so malam ya masa akan macen sauro, macen da ya zamana burjinta ne sauro, shi ne yake neman ƙarin haske a kai.
To alhamdulillah, huwallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu ayati liqaumin ya'lamun. A gurguje dai macen sauro ita ce take tauraruwan turabi, ita ce burjin turabi, tauraron Zaharata ranar sa'an da Juma'a. Muna kiranta da turabi, a turance kuma Taurus. Mai wannan burji muna da su kala uku ne matan sauro. Kamar yadda muke da maza kala uku. Kuma kowacce da siffanta, in Allah ya yarda za mu karanto su ɗaya bayan ɗaya idan lokaci ya ba da. To a gurguje dai macen sauro wacce take kallon Uɗarid, wato ta kasance fara ce ba sosai ba, kuma tana da kyan fuska da kyan tsayi, duk sana'ar da ta shiga takan ƙware a ciki. Saboda irin basiranta da baiwanta. Tana da shan wato tana da son saduwa da namiji a koda yaushe wajen mu'amalar aure. Tana da gaggawa akan duk abin da za ta yi. Tana samun arziki gun manyan mutane. Eh, Allah ya hore mata, mace ce yawanci matan sauro mata ne irin wanda maza daga sun gansu suke ɗauke musu hankali. Eh, wacce take kan kaukabin ƙamar mace ce mai kyau, tana da kyan idanu, tana da kyan sura, idan tana cin halal jikinta yana kyau, idan tana cin haram jikinta yana lalacewa. Ita kuma haka take, tana yawan canza gurin zama, tana da ƙaramin baki, wato da ƙwayan ido dukkansu ƙananu ne, wato tana da manyan mazaunai, mace ce wacce daga ta gifta maza za su take, tana da kyan baya haka.
Da ɗaukar hankali.
Yawwa, tana da wato tana da yawan surutu, ba ta rufe sirrinta.
To fa.
Eh, ba ta da rufe sirrinta saboda tana da saurin yarda da mutane. Tana da saurin fushi, mafi yawan ‘ya'yanta mata ne, tana da yawan kasala da mantuwa. Fuska ta biyu kenan. To sai macen sauro ta ƙarshe, wanda take kan kaukabin Zuhal, ita ce fuska ta ƙarshe. Mace ce baƙa amma ba sosai ba, a'a ba sosai ba, amma kuma ta fi kusa da fara. Tana da tsayi sosai, tana da zagayayyen fuska, ba ta da kaurin jiki. Eh, amma kuma tana da kaurin leɓɓan baki. Ta ƙware a kisisina, idan ta yi fushi ba ta saurin saukowa, mafi yawan ‘ya'yanta maza ne. Ita kuma wannan kenan. Amma a siffofin da muka faɗa.
Mai yiwuwa ka ga wata tai kama da na wata, tunda dukkansu saurin kala, dukkansu dai sauro ne. Eh, amma a siffa na ɗan adam wata ma kana kallon ta za ka kai wannan zai wahala ba sauro ba ce saboda yanayin siffanta. Haka haka maza duk ana gane kowane burji in ka ana bibiyan ilimin siffa, ana kallon mutum ma akan iya gane burjinsa a haka. Eh, wasu da yawa ana iya ganewa.
Na'am.
Insha Allah wannan shi ne.
Na'am. To tambaya ta gaba, akwai wani bawan Allah mai bibiyar wannan shiri ne sosai da sosai, domin yana turo mana saƙonnin fatan alkhairi. Sunansa Faisal kuma mazaunin Shagamu ne can hanyar shiga Legas. Ya ce shi mutumin Arewa ne, don Allah malam, Allah ya ƙara lafiya da fatan alkhairi. Mene ne labari ko kuma bayani akan auren namiji mai suna Ibrahim da mace mai suna Habiba?
To, alhamdulillahi, auren Ibrahim da Habiba aure ne mai albarka.
Na'am.
In dai Ibrahim shahara yake buƙata a ɓangaren malanta ko kuma abin da ya danganci ko ma me yake yi, in dai ya san zai dage da dafa'i, to auren akwai wadata da shuhura. Musamman mai harkokin da yake yana yin abubuwan da ake sadar da shi a duniya. To nan da nan ne kawai akwai wadata, sai dai dafa'i yake buƙata. Saboda auren biyar ɗin ma sa'idin ne.
Na'am.
Da auren biyar kala uku ne. Insha Allah.
Na'am. To masha Allah. Akwai wata tambayar aure ɗin wanda muka same ta daga wata baiwar Allah mai suna Hafsa. Hafsa kuma daga Yola Adamawa ta turo cewa don Allah malam bayani akan mace mai suna Hafsa da namiji mai suna Abdullahi na batun auratayya kenan.
Na'am. To alhamdulillahi, su ma dai aure ne mai kyau in dai har ya kasance a wanda za su yi auren nan sabgansa in ita ce hajiya ɗin da ya masa auren, tunda akwai hajiyar da ita ce ƙarfin komai.
Na'am.
Ita za ta masa auren ta bashi jari kuma a ci gaba da rayuwa.
Na'am.
To in dai ba 'yar kasuwa ba ce, in dai basarakiya ce, a ma'aikaciyar gwamnati, kamfani, malama, siyasa, to a iya yi haka shi ma in namiji ne.
Na'am. Na'am.
Amma ban da kasuwa, in ana kasuwa zai taɓarɓare. Duk da dai sa'idin auren takwas ne. To amma dai a kiyaye, in dai za a yi ya kasance wannan ɗin. Ba kuma mu ce kar a nemi kuɗi ba, amma dai kuɗin mutane ne zai dinga hawa kai.
Na'am.
Eh.
Na'am. To
Amma wancan ɓangarori da muka faɗa promotion ne kawai yake ciki.
Ci gaba kenan.
Ƙwarai kuwa. Ɗaukaka, ƙarin matsayi, girma, duka akwai.
Na'am. Na'am. To sai muna da fassarar tafin hannu daga wata baiwar Allah mai suna Zainab, Zainab Adam daga Dawakin Tofa a nan jihar Kano. Ta ce don Allah malam a taimaka da fassara min wannan tafin hannun nawa. Kamar yadda masu kallo kan iya gani, wannan shi ne tafin hannun. Na'am.
To, Hajiya Zainab, a Hafsa ne ko Zainab?
Eh, Zainab.
Eh, ita yanzu babban matsalar ta taɓarɓarewar harkoki ne.
Na'am.
Amma insha Allah wannan shekarar za ta samu buɗi.
Na'am.
Kuma akwai farin ciki da zai zo mata a daidai wannan lokuta.
Na'am. Na'am.
Eh, wani abu zai zo mata na farin ciki wanda sai an taya ta murna.
Na'am.
Eh, da kuma duk abin da take da shi na biyan buƙata ta tasa shi wannan kwanuka.
Na'am.
Saboda tana da mustajaba a wannan lokutan fiye da inda ake tsammani.
Na'am.
Sai dai kuma magana kes na aure. In ba ta yi aure ba zai zama da ta sa aure a rai.
Wannan haka yake.
Yawwa, to akwai maganar aure. Eh, sai kuma za ta dinga haddanta zai yi rauni.
Na'am.
Eh, za ta dinga fuskantar raunin hadda.
Na'am.
Kuma da yiwuwan ta ƙulla alaƙa da 'yan Nijar.
Na'am.
Eh, lallai kam za ta samu kuɗi ta fuskan ta yankin Nijar Nijar ɗin.
Na'am.
Eh, insha Allah tun daga wani kuɗi nan ma da ya danganci sefa da za a tura mata.
Na'am. Na'am.
Eh, ko in ma ana alaƙan to za a tura, in kuma ba a fara ba to Allah zai haɗa da irin mutanen.
Na'am. Na'am.
Wannan shi ne a taƙaice.
To masha Allahu. Kamar dai yadda muke ƙara sanar da al'umma cewa wannan lokaci ne mai albarka kuma wanda yake da tarin falala na wa'annan kwanuka da Allah Ta'ala ya ambace su cikin Alƙur'ani mai tsarki, kuma A wannan gaɓa dai malam yana ƙara mana jan hankali da ƙara dagewa da ibada, hasali ma har yake ƙara mana da wasu falaloli da wasu nasihohi wanda za mu so malam ya ƙara tunatar da al'umma kan irin wannan falala da take cikin waɗannan kwanuka da kuma irin abubuwan da ya kamata a ce al'umma suna yi domin ƙara samun kusanci da Allah.
Alhamdulillahi, a ranakun nan da muke da su daga wannan lokaci zuwa sallah, a ranaku ne masu falala kuma masu mustajaba. Ana so a dage da addu'a da kuma a duk wasu buƙatu a dinga bijirwa ana sawa. A mai da hankali sosai wajen addu'a. Insha Allahu za a samu duk abin da ake nema. Da kuma salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma bayan Arfa ta wuce, bayan an yi sallah aikin haji, to in Allah ya yarda akwai ranar da za ta zo wacce take mai buɗi, wanda in dai ka kafa kasuwa ko wata sabga, daga lokacin ka ɗaukaka kenan. Kuma lokacin ba zai sake juyowa ba sai bayan shekara 15. To za ku iya bibiyar mu, sai mu fidda muku, mu faɗa muku wannan lokaci a sirrance. Insha Allahu. Wannan shi ne a taƙaice.
To Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka faɗa tun a shimfiɗar wannan shiri, ga wanda suke so a amsa musu tambayoyinsu ko kuma a fassara musu tafin hannunsu ko kuma a yi musu bayani akan auratayya, ko kuma wanda suke neman mazan auren ba su samu ba, ko mazan da ke neman matan auren su ma duka ba a samu abokan haɗin ba, ko waɗanda suke so su yi auren akwai abokan haɗin, sai dai yadda za a yi auren ne ba a samu yadda za a yi ba. Aka tuntuɓi malam, akwai aiki da ake na musamman ga waɗanda suke cikin wannan ƙadami domin Ubangiji Allah ya kawo musu buɗi da fatahi. Haka zalika wanda suke fama da wasu larurori na musamman za su iya tuntuɓar malam domin kawo musu irin shawarwari ko kuma a yi musu scanning da taurarinsu a gano wace irin jinya ce ke damunsu da dai makamancin matsaloli da ba a rasa ba na rayuwa. So kuma tunda lokacin ya cin mana, dole a nan za mu ja labulen shirin, sai dai mu tara a wani shiri na gaba idan mai duka ya kai mu. Malam, a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takama da ikon Allah. Mubarak Sani TRK namu masanin tauraro na.